الرحيم، والصلاة والسلام على رسولنا الكريم نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri mai albarka, shirin Duniyar Yara da Matasa, wanda ni Hauwa Sa'id nake gabatar muku. Kamar kullum, ina tunatar muku wannan shiri ne da aka shirya shi musamman don farfaɗo da tarbiyyar yara da matasa. Kuma wannan shiri yakan zo ta fiskoki daban-daban, wani lokaci za mu zo da matasa ne, wani lokaci madaidaita, wani lokaci kuma yara ƙanana. To alhamdulillahi, ina matuƙar farin cikin sanar da ku yau na kawo ziyara makarantar Alfurqan International Academy da ke nan Bauchi. Za mu tattauna da yaran makarantar Alfurqan akan maudu'i mai mahimmanci, akan contributions ɗinsu, ko kuma in ce gudunmawansu akan tarbiyya mai inganci a yau. Amma kafin mu faɗa cikin wannan maudu'in, zan so kowanne daga cikinsu ya gabatar ko kuma ta gabatar da kanta. Zan fara da hannun dama na, malama, bismillah.
Sunana Amina Idris Abdullahi daga JS2.
Masha Allah, to Malama Amina, muna yi miki maraba da zuwa.
Sunana Zainab Ishaq Ma'azu daga SS2.
To Malama Zainab, muna yi miki maraba da zuwa. Zan koma ɓangaren hannun hagu.
Sunana Saifullah Umar Arabi daga JS2.
To Malam Saifullah, muna yi maka maraba da zuwa.
Sunana Abubakar Ado Ahmad daga SS2.
To Malam Abubakar, muna yi maka maraba da zuwa. Kamar yadda na gaya muku, maudu'in da za mu tattauna shine akan gudunmawan da su za su bayar a farfado da tarbiyya ko kuma ba da tarbiyya mai inganci a cikin al'umma. Zan fara daga gare ki, Malama Amina. Kina ganin a cikin al'umman da muke ciki yanzu abubuwa da yawa suna faruwa wanda za a ce ba haka tarbiyya ya kamata ya kasance ba. Kin yarda da cewa haka? Akwai haka a cikin al'umma? To kamar wasu irin abubuwa ne kike ganin suke damun al'umma, wanda kuma matasa ne ake ganin wannan abun a wurinsu, ko kuma teenagers ne waɗanda ake ganin irin wannan abun a wurinsu, wato yara da suke shekara 12 zuwa shekara 18, shekara 19 haka, wani irin abubuwa suke yi na ɓatanci a cikin al'umma?
Kamar a ce suna sata, suna ƙarya, suna kamar backbiting haka, kuma suna vandalization, irin su ɓata properties ɗin su community haka, suna involving themselves in, suna zama da bad friends.
Suna abubuwa dai da yawa da kika lissafa, kuma gaskiya hakan yana faruwa a cikin al'umma. Za mu koma gare ki, malama. Kina ganin a cikin al'umma ma, kin yarda akwai ɓatanci a cikin al'umma da matasa suke yi? To kamar wasu abubuwa ne kike ganin yara a cikin waɗannan shekarun suke yi?
Kamar su satan mutane da ake yi yanzu, a ce sai an kawo kuɗi. Duk yawancin mostly ƙananun yara ne za ki samu suna haka, matasa, youths ɗin kenan, su ne suke haka. Kuma bayan haka gwamnati ne lallai ya kamata ta taimaka a gurin wannan, saboda wani yaron zai gama makaranta bayi da aikin yi, bayi da sana'a. To shi ne yake janyo duk wa'innan illace-illacen na wa'innan satan mutane da su shaye-shaye da yara suke, ƙananan yara, da ɓata mata da ake na raping da sauransu. Gaskiya gwamnati ya kamata ta taimaka, su ma kuma ya kamata su kawo gudunmawa daga gurinsu, da kuma malamanmu na addini ya kamata a kawo gudunmawa wajen ilmantar da su da faɗa musu illolin wa'innan abubuwan, da kuma gyara inda za a faɗa musu inda za a gyara rayuwa domin ci gabanmu da kuma yara masu tasowa. Har yau kuma lallai ya kamata su ma su san laifinsu ne, ya zamana cewa yaro matashi ko ƙaramin yaro ba zai na zama da abokai waɗanda ba su da tarbiyya, abokai waɗanda ba su da ɗa'a ko kaɗan ba, wanda za su iya influencing ɗin shi ya fara irin waɗannan abubuwan. Mu san irin mutanen da za mu na mu'amala da su, kuma mu zama mutane na gari domin su kwaikwaya daga gurinmu, mu zama role models wa wasu da yara masu tasowa da ƙannenmu a gida duka.
Masha Allah.
Malama ta ɗauki dogon bayani, gaskiya bata tsaya ma kaɗai a gaya mana illolin da ake samu a cikin matasa ba, har ma ta ɗauki lokacinta ta yi mana bayanin yadda za a samu a magance waɗannan abubuwan. To zan koma gare ka, Malam Saifullah. Shin ka ma yadda a cikin al'ummanmu akwai abubuwan da suke faruwa wanda yara ne suke yi, wanda kuma ya kamata a ce ba abin da suke yi kenan ba?
Eh, sosai ma akwai.
To kamar su meye da su meye a mahangarka kake ganin za su iya kasancewa waɗannan abubuwan?
Ɗan sara suka Bauchi, yawanci yara ne za ki samu. Yawanci yara, drug abuse ma, yanzu yara suna zama da mutane wanda ba su da ɗa'a. Ko a unguwansu ma za ki ga manya-manya za su dinga aikansu su sayo musu taba, wannan. Duk yara ne, daga nan ma za su iya zuwa suna Su ma su fara yi.
Su ma su fara yi.
Da kuma wannan ƙarya, duk wannan base ɗin wannan ɗin ne za su zo tun daga ƙananan abubuwa su zo Har kidnapping da duk waɗannan abubuwan da ake ne yanzu duk yara.
Har ya zo ya girma. Masha Allah. Yara ne suke yi. To Malam Abubakar, shin kai ka yarda cewa yara sa'anninku ana samun ɗabi'u na ɓatanci a cikinsu, ko kuma me zaka ce?
Eh, ana yi sosai ma kuwa.
To kamar su meye da su meye ne abubuwan da zaka ga yara suna yi wanda da a ce kash, ba haka abin ya kamata ya kasance ba?
Eh to, yara suna shaye-shaye, suna yin abubuwan da bai kamata ba, kamar suna sata, suna zama bandits, gunmen, da kuma sauran abubuwan da bai kamata dai a ce ana samu ba saboda ci gaban al'umma.
Masha Allah. To waɗannan abubuwan da muke ta lissafawa yara suna yi, gaskiya yana faruwa a cikin al'umma. Amma dole akwai sila, akwai abubuwan da ya sa suka tsinci kansu a cikin irin wannan abubuwan. To Malama Amina, kina ganin me ya sa, me ya ja su suke yin irin waɗannan abubuwan?
Kamar ba su da wanda zai koya musu tarbiyya, kuma ana koya musu, suna zama a cikin mutane wanda suke kuma irin tun daga yara they will not know, ba za su san which one is right and which one is wrong.
Wrong ba. Okay. Ta ce ba su da guidance mai kyau, ba wanda yake nusanta su, ba wanda yake nuna musu hanya mai kyau. Wannan ma kuma babban dalili ne da ya sa yara suke zama haka. Za ki iya gaya mana, akwai yaran da za ki ga kuma iyayensu iyaye ne na gari, amma sai ki ga yaran kuma suna abubuwan ɓatanci da yawa. To ta ina su kuma za a ce suke samun irin waɗannan ɗabi'u?
Gaskiya kamar daga abokansu ko ƙawayensu haka, ko kuma wasu wanda suke ɓatanci a al'umma, kamar a wayar na haka, social media ko wasu 'yan fim, sai su ga kamar eh, su suna abin burgewa ne, za su kwaikwaye su. To shine yake kawo haka. Wasu iyayensu gaskiya na gari ne, amma sai ka samu yaran sun koya daga waje kenan, ba laifin iyayen ba ne.
Sun koya wato a waje.
Wasu kuma laifin iyayen ne, saboda wasu ma idan suka haifi yaran za a wurgar da kai a titi, a zo ana barace-barace. Yaro daga bara yau ya samu abinci, gobe babu. To zai bi duk wani hanyar ya ga wanda zai samu abinci, ko ma me sai ya Su kuma iyayen ba su damu ba.
Ko mai kyau ko mara kyau.
Sun haifi yaron sai su ce zai nemi, ya je ya nema Wa kanshi.
abinci da kanshi.
To shine matsalan daga iyaye.
Masha Allah. To kun ji dai malama ta gaya mana cewa wani lokaci iyayen suna mutanen kirki ne kuma suna iya ƙoƙarin su don su ga sun ba wa 'ya'yansu tarbiyya. Amma a inda matsalar take shine a social media ko kuma a wurin da ake fina-finai. To gaskiya ya kamata iyaye su kula, idan ka ba wa ɗanka waya to ka tabbata ka san me yake yi. Idan yaronka yana kallo to ka tabbata ka san abubuwan da irin abubuwan da yake kallo, ko kalla tare, ko kuma ma ka tabbata kai ka siyo, ka san menene abun kuma wani irin abu, wani irin tasirin tuwa yaronka zai yi da shi. Malam Abubakar, to gashi nan dai mun san al'ummarmu, mun yarda cewa al'ummarmu tana tare da matasa ko kuma in ce yara waɗanda suke da ɗabi'un da za mu so a ce ba haka ɗabi'unsu yake ba. Kana ganin za mu iya canzawa? Kamar yanzu ku a wannan shekarun naku za ku iya canza wannan abubuwan?
Eh.
Za a iya canzawa? To wani hanya kake ganin, ko kuma in ce kai a matsayinka me kake ganin za a iya yi don a samu canji?
A samu better society, a samu better teenagers.
Daga farko dai Daga mu ɗin ne za mu fara gyara kanmu, mu zama mutane na gari. Kamar yadda aka ce, you lead by example. So idan kai mai kyau ne, mutane ma suka gani, take you as their guide. Kamar za su ɗauke ka kamar kai ne kamar yayansu haka, ai abun yayanmu na yi, saboda haka let's do. Amma in yayansu yana abu mara kyau, za su ce ai yayanmu ma na yi.
Wato ko ƙannenka a gida.
Ko ƙannenka a gida. Ko dai yaran anguwa haka wanda kuke ɗan abokantaka tare, ko irin ƙannen abokanayenka nan. Za su na kallon ai wane wane yana da truthfulness, yana da gaskiya, bayi faɗan ƙarya, bayi gulma, kuma bayi wannan. Su ma they will tend to, za su tashi suna girma suna yin wannan abubuwan. Kuma sai community namu ya canja da society namu ma ya canja. Amma in an ce yau ga ka kai ne kake sata, kai ne kake sara suka, za su ce mu ma bari mu je mu ɗauka adda kawai mu shiga cikin wannan abu.
Masha Allah.
Amma wannan abu is not good. Saboda haka we need to lead by example. Ya kamata mu mayar da kanmu mutane na gari saboda a samu canji.
Masha Allah. Saboda Masha Allah. To mun ji dai shawarwari da kuma abubuwan da Malam Abubakar ya ce mutane ya kamata su yi saboda a kwaikwaye su. Malam Saifullah, kai kuma me kake ganin al'umma ya kamata ta yi, ko kuma in ce personally me ya kamata, me kake ganin za ka yi don a samu canji a cikin al'umma?
To, inda dai aka yi amfani da social media a ɓata mutane, bad videos haka. Hakan ma a social media za a iya gyara mutane da passing out messages masu kyau. Kuma kamar inda ya ce, ko a anguwa, we should be in our best behavior saboda wayansu ma
su kwaikwaya. So kamar yadda ka yi maganan video, producing video ko kuma in ce making video, do you have any intention or do you do it?
Yes, sometimes.
Okay, you do.
Ko a WhatsApp ko wani abu, ko a rubuta advice quotes ko wani abu kamar haka, ko wa'azuzzuka daga manya-manyan malamai.
Okay, kana da waya kenan. Okay. Oh, masha Allah. Malama Amina, zan koma gare ki. Do you have any intention of being in the position of changing the society? Kina da wani abin da kike so ki yi don ki ga you agreed kin ce the society is intoxicating. To kamar akwai abin da kike so ki ga wata rana kin yi, ko kuma a ce yanzu haka ma kina yi?
Eh, kamar irin su blogspot haka, ana barin mutane suna posting abubuwa. To ni na riga na fara post abubuwa kamar irin su in aka ba da homework sai ka je online kana neman abu. Irin su tarihin prophet ko hadis haka sai kana sawa. Mutane suna gani, ko ma a irin su IG haka. Akwai waɗanda suke abubuwa masu kyau. So in haka, if you can continue kamar a haka,
The society will be a better place. Masha Allah. To malama, ke kuma me kike, do you have any intention or do you do, well, akwai abin da kike yi wanda kike ganin kina yin shi with the intention of making the society a better place, ko kuma don wasu su gani su koya saboda a kawar da wa'ancan abubuwan da ake yi wanda ba su da kyau?
Tabbas. Kamar iyaye da kuma in kana da ƙanne a gida, kusan me za su na faɗa a
Wai ina nufin kaman ke yanzu akwai abin da kike yi in your actions, ko kuma a cikin abubuwan da kike yau da kullum, akwai abin da kike yi with the intention of making the society a better place?
Eh, daga halayena. Ko kuma idan wani ya yi abu mara kyau, zan faɗa mai kaza kaza, gashi nan bayi da kyau. To wasu sai ba za su ɗauki abin da muhimmanci ba, sai su ce sai ka kawo hadis ko wani aya haka. To in dai
Sai ka kawo musu dalili.
Proving musu, sai ka kawo musu hakan nan. Ko hadisan wasu malamai kana sawa social media nan da ake ɓata mutum. Kuma at the same time za a iya amfani da shi ta wurin positive way domin a gyara abun. To daga halaye na, idan ina nuna wa ko ƙannena haka sun yi wani abu ba daidai ba a gida, ko wani haka normal common man walking on the street, zan iya faɗa mai gaskiya, eh, gashi nan abin da ka yi ba kyau, bayi da kyau, kaza kaza. To wasu ma har su fara irin ana gulman ka hakan nan ko A ce a wannan ya fiye kaza, ta fiye kaza, kaza kaza, ita kullum Allah ya ce, Annabi ya ce. To in dai mutane suna tafiya da wa'annan abubuwan, idan ka faɗa musu gaskiya ba za su ɗauka ba, sai ma su ce suna zagin ka. To gaskiya haka kuma za a bar al'umman ya ci gaba ba canji, za a ci gaba da samun wa'annan matsalolin sosai. To dole ne mutane idan ana faɗa musu gaskiya suna karɓanta yadda ta zo, kuma suna aiki da ita.
To masha Allah. Zan sake komawa gare ku, zan fara da kai Malam Abubakar. Yanzu ka gaya mana kai abin da kake yi personally don ka ga al'umma ya gyaru. To wata rana za ka ga gyaran al'umma, it's a collective responsibility. What do you think, ya kake ganin za mu haɗu gaba ɗaya, ko kuma a ce yanzu kamar a ce manya, adults suna da organizations da suke haɗawa, kaga suna yin abubuwa na farfaɗo da tarbiyya ko kuma wani abu makamancin haka. Baka ganin ku teenagers ko a wannan level ɗin naku, ko a makarantu ko a anguwa, kai ko a gida, baka ganin za ku iya yin wani abu makamancin haka don ku ga kun samar da tarbiyya mai kyau a cikin al'umma?
Eh to, na farko dai ya kamata mu yi uniting kanmu.
Eh, kana ganin is it achievable a ce teenagers su ma suna da organizations waɗanda za a kafa su musamman don a tafiyar da tarbiyyan, a farfado da tarbiyya?
Eh, ya kamata gaskiya.
Kana ganin zai yiwu, za a iya? Ok, to ya kake ganin?
Saboda idan har aka tashi tsaye aka ce za a yi fighting abun, ina ga abun zai sauko. Yes. Idan muka haɗu muka yi uniting kanmu, muka fito muka ce mu ga abin da za mu yi, wanda it's not ba wannan ba ne, bai bar hanyar musulunci ba.
Masha Allah.
We just go for it on it.
Okay. So do you think in za a yi organize, in za a initiating wani abu na teenagers, kana ganin teenagers za su yi embarking, a ce wannan organization ɗin da za a yi babu ya zama dai kaman content ne kawai wanda babu wasu abubuwan da babu negativities a ciki, kuma idan za ka zama a cikin wannan organization ɗin dole ka zama steadfast. Kana ganin teenagers za su shiga kuwa?
Eh to, akwai
A ce in ka shiga ba za ka yi ƙarya ba, a ce kuma ba za ka ringa backbiting ba, a ce kuma ba za ka ringa ganin abubuwan da ba su da kyau a fina-finai ko kuma a social media ba, kuma a ce duk inda ka shiga za ka zama ambassador na wannan organization ɗin. Kana ga teenagers za su shiga?
Eh to, waɗanda dai suke tunani da kuma wayo da kuma suna da tarbiyya mai kyau za su yi joining wannan abu don su ga an yi fighting illiteracy na wannan abin da wannan youth suke yi a yanzu. Saboda haka ya kamata a ɗan samu ko da ɗan body ne haka na wanda za a yi organizing, a ce yau ga matasa sun fito suna magana ko suna protest akan ya kamata a canja. Sai kuma za su iya yin kuma wannan, ya kamata a ce za su na kaman bi ana ɗan caccanja mutane. Idan an ga wannan anguwan kamar akwai yara wanda ba sa da tarbiyya kwata-kwata, za a iya zuwa ana enlighten nasu akan abin da ya kamata su na yi ko don a samu canji a al'ummar namu.
Masha Allah. Malam Saifullah, kai kuma ya kake tunanin za mu iya yin wannan abun collectively, a ce teenagers su haɗu gaba ɗayansu a samu a yi eradicating duk ɗabi'un da ba su da kyau a cikin al'umma?
Kamar inda kika ce, idan akwai kamar organization haka wanda na teenagers ne kawai, su kawo ideas masu kyau na positive change in the environment. Ina ga za su zo da yawa saboda su ma suna ji a zuciyarsu me yasa ake
Haka yake faruwa.
Haka. Su ma za su zo su yi canjin society ɗin, su shigo wannan abun, a yi yaƙi akan wannan abun.
A samu canji a society. To masha Allah. Malama, kamar yadda kika ce kina ɗan tura, kina uploading wasu content saboda ki yi impacting positively a society. So me za ki ce wa teenagers? You know, a lot of people, so, a lot of teenagers think ai wannan abun is not their responsibility, ko kuma what can I do at this stage? Suna gani kamar ba abin da za su iya yi. But do you think akwai abin da za su iya yi? So what do you think, me kike ganin za su iya yi ko da a social media din, Wanda za su yi changing society kuma wani mindset ya kamata su sa, su ringa sa wa kansu don su ga society ya canza?
Firstly, su daina blaming in government for duk abin da ya faru. Kuma akwai wasu mutane sai kawai in abu like bad thing happen, sai kawai su zauna ko suna ta zagin governors suna wai ba su aiki, and them, they are trying their best.
Kuma abin da ake yi ba governors ba ne suke yi, like kaman abubuwan da ake yi na nudity da abubuwan pornography da suke faruwa a social media, ba governors ba ne suke yi. Kuma za mu iya cewa ba su da direct hannu a cikin wannan abin. Kenan mu da kanmu ne muke yi. So ya za mu yi a ce mun ga mun gyara?
Ana kamar a ce wai ana akwai wasu yara yanzu tun daga yara ana siya masu irin su tab ɗin nan ko iPad. So firstly suna su a koya musu
amfani da shi in a healthy way.
Kuma a koya musu wai akwai wasu abubuwa da ake yi ba kyau, su sani tun daga yara wai in suka yi abun nan, they might not succeed, kuma Allah ba zai so.
Allah ba zai so haka ba. Masha Allah. To ke kuma a naki wannan, me kike ganin matasa ya kamata, wani irin abubuwa ya kamata matasa su ringa yi a social media? Ya gaya mana wasu abubuwa, ita ma ta gaya mana wasu abubuwa. To what other ways kike ganin za mu iya fitowa in mass a social media? Don teenagers a wannan stage ɗin da yawa suna da waya kuma suna kallon abubuwan da yake faruwa a waya. To ya kike ganin, how do we call them su ringa using ɗin shi positively in a healthy way, sannan kuma su yi portraying abubuwan da suke da kyau? Saboda ni to me, idan har aka yi yawa akan social media da abubuwan da suke da kyau, to at least ko da ba za a cire wa'yancan wayanda ba su da kyau gaba ɗaya ba, at least idan intention ɗinka dama yau in ka hau ka kalli abubuwan da ba su da kyau ne, as you scroll wani abun zai popping wanda kuma yana da kyau, wani kuma za ka ga unconsciously ma kawai you just find yourself interested in gani. To kowannan ma ina ganin, so wani irin content ya kamata kike ganin teenagers, ba wai sai Allah ya ce Annabi ya ce ma, duk da cewa wannan ma it's highly recommended kuma yana da kyau ma a ce an samu teenagers wanda a minds ɗinsu yana kan wannan. To wasu other contents ne wanda ke ganin wanda ko ta education ko ta ma wasu information da sauran abubuwa da ya kamata a ce teenagers sun sa hankalinsu a kai don a kawar da wa'yancan abubuwa?
Eh, gaskiya idan suka haɗa kansu, kamar da ya faɗa ɗazu, suka buɗe group hakan nan wanda za su na enlighten mutane.
Eh, ba wai, to ba a group ba per se, mu ce kaman a social media. Ta yaya za mu kira teenagers a ce su ringa producing contents ɗin da are healthy to minds ɗin teenagers da suke ganin su a gida? Wasu irin abubuwa kike ganin ya kamata a ringa creating? Kaman shi ɗazu ya ce ko hadisi ko wasu abubuwa na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ta ɓangaren addini kenan. Ta wani ɓangare kuma wasu abubuwa kike ga ya kamata a ringa yi?
Eh, to su teenagers ɗin ya kamata su zama example da kansu. Idan suna yin abubuwa mai kyau, wasu ma masu irin tunaninsu a cikin teenagers ɗin suka ga eh, su ma suna so su yi joining wannan abin, saboda a taso gaba ɗaya a haɗa kai, a samu a yi, ya ma zan ce, a samu kamar a yi amfani a taso tare dai duka, a mutu, a gudu tare a tsira tare, a yi aiki gaba ɗaya, a haɗa kai, a samu a ceto al'umma daga wannan abin, daga wannan kamar
Kamar ɓatanci da aka sa.
Ɓatanci da ake samu. To gaskiya idan dai amma ana samun lack of support daga wayancan teenagers ɗin, wasu daga cikinsu wanda ba su da wannan intention ɗin, su suna kallon kamar ba su kai ba ko ba su damu ba, ko sai sun tashi sun haɗa kai ko dole sai sun faɗa wa mutane ga haɗarin da wa'innan abubuwan yake ciki, saboda wani yana abin ne har ga Allah bai san gaskiya ba. To amma idan kai ma Wani yana abu mara kyau, kai ka san gaskiya baka faɗa mai ba, Islamically kai ma kana da laifi, kuma a tunanin hankali ma kai ma ka san baka yi abu ɗabi'a mai kyau ba. To don haka dole ne a samu support daga duka mutane, teenagers da ma manya duka. A haɗa kai a samu a nuna musu illolin wa'innan abubuwan domin a samu a gyara al'umman ta zama.
To masha Allah, alhamdulillah, kun ji irin contributions ɗin da wa'annan manya-manyan teenagers da kuma manya-manyan kwakwalensu suke bamu. Zan so a ce gaskiya teenagers da yawa sun ji abubuwan da suke faɗa kuma za su yi aiki da shi ba tare da ɓata lokaci ba. Malam Abubakar, ka gaya mana message ɗinka na ƙarshe ma teenagers akan abubuwan da ake yi na ɓatanci a yau. Ka ba wa matasa sa'anninka saƙonka na ƙarshe akan abubuwan da yake faruwa. Wani shawara za ka ba su?
Eh, to yanzu akwai abubuwa na gurɓacewa da yawa da yake faruwa. Saboda haka matasa irin ya kamata mu tashi tsaye mu miƙe don mu san abin da za a yi a canja community don ya zamo a better place for living.
To masha Allah.
Kamar yanzu a wajen wannan organization ɗin da muka yi magana ɗazu. Idan an samu organization, za a iya yin planning a ce kowannen su wanda yake da waya haka, yake kuma da so yake applying a cikin social media, zai je ya samu friends nashi, ko kuma zai na just posting abin da ya kamata a social media. In kawai in friends nashi sun gani da wanda suke following nashi sun Sharing, yawa.
Su ma su yi sharing. Masha Allah. To a gurguje kai ma Malam Saifullah, ka gaya mana shawarinka zuwa ga abokanka a gida da suke gani.
To wannan abubuwan dai na ɓatanci da ake yi, yara teenagers irin ma za su iya gyara, ba wai su yi shiru kawai ba za mu iya ba.
Suna gani kaman aikin iyaye ne ko malamai ko Masha Allah.
manya. Su ma za su iya aiki.
To Malama Amina, ke ma ki gaya mana naki saƙo ma matasa.
Su in ba su da abin yi, na kawai su zauna a gida.
Kar su ringa fitowa da abubuwan da bashi da kyau. Malama, ke ma a gurguje ki gaya mana saƙonki na ƙarshe.
Eh, gaskiya su tashi su nemi sana'an yi, domin duk zaman banza ne ke kawo mutum ya samu wannan tunanin, ba sai sun jira gwamnati ba, kuma su daina ɗaura wa gwamnati dukkan laifi. Su ma su san suna da laifin kansu, su tashi su nemi na kansu.
To masha Allah. To alhamdulillah, da wannan muka zo ƙarshen wannan program ɗin. Ina yi muku godiya da wannan lokaci da kuka bamu da wannan ideas ɗin da kuka bamu. Allah ya saka da alkhairi. Ni Hauwa Sa'id nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.